Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da fadar shugaban ƙasa ta roƙi majalisar dokoki ta amince da ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗin sama da tiriliyan 2 wanda a ciki za a siyo motocin ƙawa da sabanta masaukin shugaban ƙasa da mataimakinsa a Legas. Cibiyar FIDAC ta ce wajibi ne ƙungiyoyin fafutuka da ɗaiɗaikun 'yan gwagwarmaya su tashi tsaye domin yaƙi da wannan almubazzaranci. Bayan cafke shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC da jami'an 'yan sanda suka yi domin daƙile zanga-zangar ma'aikata a jihar Imo. Yanzu haka ƙungiyar ta yi barazanar shiga yajin aiki da zanga-zanga a faɗin ƙasa baki ɗaya muddin dai ba a saki shugaban nasu ba. Duk da cewa har yanzu da sauran rina a kaba game da takun sakar da ke akwai tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da gwamnan jihar Rivers Sim Fubara. Jam'iyyar PDP babbar mai hamayya ta jinjina wa shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa ƙoƙarin shiga tsakani domin kawo maslaha. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Bar mu buɗe shirin da zancen matakin gwamnatin tarayya na yin mi'ara koma baya game da ɗaukaka darajar wasu kwalejojin ilimi guda biyu cikin huɗu waɗanda suka haɗa da kwalejin ilimi ta tarayya da ke Kano FCE da kuma kwalejin ilimi ta tarayya da ke Zaria, wadda ma'aikatar ilimi ta sanar da amincewar ɗaga darajar takwarorin kwalejojin na kudancin ƙasar nan biyu, wato kwalejin ilimi ta Adeyemi da ke jihar Ondo da kuma kwalejin ilimi ta Alban Ikoku da ke Owerrin jihar Imo, amma kuma na arewa suka shiga yanayi na nukusa ne. Tun da farko dai bayanai sun nuna cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince ne da a ɗaga likafar waɗannan kwalejoji guda huɗu zuwa matakin jami'a, amma kuma daga baya da sanarwa ta fita sai aka ga sunayen guda biyun farko na kudu ne suka bayyana, a yayin da aka gimtsa baki ba a ce komai ba game da makomar na arewa da aka bayar da approval na ɗaga likafar su tare. Tun bayan fitar wannan sakula a tsakanin hukumomi da suke da alaka da ilimi a Najeriya, hankalin wasu masu kishin arewa da su kansu masu ruwa da tsaki a kwalejojin FCE ɗin Kano da Zaria ya fara tashi tare da yin nazarin abin da ya janyo wannan matsala. Shin kwalejojin arewan ne ba su cika ka'ida ba yasa aka cire sunayensu? Ko kuwa dai akwai wata kullalliya a ƙasa ne yasa aka yi wacce aka yi domin ci gaba da daƙile ilimin arewan? Wannan ta sa Kowane Gauta ya ga dacewar tuntuɓar wakilin ƙaramar hukumar Gwale a zauren majalisar tarayya, Honorable Garba Ibrahim Diso. Ganin cewa wannan kwaleji ta FCE Kano a yankinsa take, kuma a baya har ƙuduri na haɗin gwiwa suka gabatar a majalisar domin ganin an ɗaga likafar waɗannan kwalejoji. Shin a matsayin su na wakilan al'umma ba su da ta cewa ne yanzu da ake shirin yi musu ture kaza kwashe kwai, ko kuma dai tsarin ɗan bora da ɗan mowa?
Mu 'yan majalisu da muka haɗu ga waɗannan wurare guda huɗu, har da Tajudeen Abbas nan da yake speaker. Mun zo mun yi kuduri a majalisa cewa mun nemi lalle waɗannan makarantu a mai da su universities, mu wakilan al'umma ne kuma mun yarda, kuma kudirin yana nan. To majalisa kuma ta sahale ta aika shugaban ƙasa ya mai da makarantar nan akan su koma university. Yanzu sai aka zo wannan lokaci aka ce shugaba Tinubu ya amince ya mai da makarantu nan universities, amma saboda wani abu ya jingine wasu ya mai da wasu su ci gaba, kuma za a ci a gaba da yan abin in phases. Idan ka dubi turancin da aka faɗa, ai ba cewa aka yi a'a ba za su zama ba, an ce za a yi shi in phases. To ni ana ganin gwamnatin tarayya tana da kyakkyawar niyyar cewa makarantun nan su zama universities kuma za su zama in Allah ya yarda.
To amma wai ba ku bincika kun gano akwai inda gizo ke saka ko wata siyasa da ake shirin nunawa ba ta fuskar ilimin?
To ni dai bincike na ba kare kowa nake ba, a matsayina na ɗan majalisa ban yi binciken nan ba saboda babu kwamiti na ilimi mai zurfi a majalisa, sai yanzu ne ake kwamitittuka. Kuma idan Allah ya sa majalisa Ta zauna an gama kwamituttukan nan, zan zurfafa bincike na kuma mu gani in matsalar ne ta executive ce, sai mu zo mu ci gaba. Adalcin da za ka yi musu shine an ce gwamnati ba ta da wadataccen kuɗi, ta mai da wa'ancan biyu ta amince, wa'annan ba su amince ba. So kaga wannan abu ne wanda sai mutum ka je kwamitin ma'aikatar Universities Commission ka bincika menene ya faru. Kuma wallahi ba ni da masaniya, saboda babu wanda ya mun complain akan wannan sai yau da na ji labarin nan a Barka da Hantsi. Kuma tun daga yau ɗin yanzu na ƙudiri ina motion ɗin da muka fara a majalisa, har da shi wanda yake yanzu shi ne shugaban majalisar wakilai ta 10, Tajuddin Abbas, tare muka yi abin nan.
Honorable Garba Ibrahim Diso kenan, wakilin Gwale a Majalisar Tarayyar Najeriya. To amma zancen cewa gwamnati ta bayar da uzurin ba ta da wadataccen kuɗi shi yasa ta rage yawan kwalejojin da za su samu wannan tagomashi a yanzu. Shi ma wani batu ne mai zaman kansa ta fuskar duba makomar mutanen ƙasa da ake mulka da nazartar tsarin yadda ake sarrafa kuɗaɗen su, wanda hakan na zuwa ne a gabar da bincike ya gano cewa gwamnatin tarayyar tana shirin kashe wasu maƙudan biliyoyin kuɗaɗe domin sayan motocin ƙawa ga ofishin First Lady, wato mai ɗakin shugaban ƙasa, wadda aka gano za a kashe miliyan 1,500,000 domin yin wannan hidima, duk da cewa ofishin matar shugaban ƙasar baya cikin abin da kundin tsarin mulkin ƙasar ya amince da shi. Wani ɓangare na kashe kuɗin ƙari akan ofishin First Lady sai fiye da naira miliyan 2,000 da za a kashe domin sayo motocin SUV masu silken tara alburushi waɗanda za a yi amfani da su a fadar shugaban ƙasa, sannan kuma wasu sama da miliyan 2,000 da za a sake kashewa domin sayo motocin aiki a fadar ta shugaban ƙasa a Sorok. Baya ga wannan sai zancen kashe naira miliyan 4,000 domin yin kwaskwarima ga masaukin shugaban ƙasa da ke birnin Ikon jihar Lagos, da kuma wasu miliyan 2,000 da za a kashe domin shi ma mataimakin shugaban ƙasar a yi wa nasa masaukin kwaskwarima duk dai a jihar ta Legas. Duk waɗannan kuɗaɗe da gwamnatin ke son kashewa dai na ƙunshe ne a cikin ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗin da ta aike wa zauren majalisar dokoki ta ƙasa sama da tiriliyan 2, wato naira miliyan dubu sau 2,000, bayan amincewa da shi a taron da ta yi na majalisar zartarwa na Litinin da ta gabata. Kuma daga cikin kuɗin an shirya kashe fiye da naira miliyan 12,000 domin yin garan bawul ga jiragen fadar ta shugaban ƙasa, wadda daga cikin jiragen ne a makonnin baya aka ga ɗan shugaban ƙasa Seyi Tinubu na amfani da wani har ma ana shagali a cikinsa a lokacin da ya zo Kano kenan domin kallon wasan ƙwallon polo. Tun bayan zuwan shugaban ƙasa Tinubu dai da kuma sanarwar da ya bayar ta janye tallafin man fetur, al'umma da dama suka fada cikin matsin rayuwa sakamakon tsadar kayayyakin masarufi, wadda shi kansa shugaban ƙasar da wasu mukarrabansa an jiyo su a mabambantan lokuta suna ba wa mutanen ƙasa haƙuri da neman su ci gaba da sadaukarwa domin tallafar tattalin arzikin ƙasar, tunda dai ya fada cikin yanayi na tangal-tangal. Amma kuma sai gashi a yanzu gwamnatin tana shirin kashe kuɗi ta hanyar da wasu 'yan ƙasa ke ganin bata dace ba, wato dai mai dokar barci na neman bigewa da gyangyaɗi kan yadda ake yi wa dukiyarsu barna mara kan gado da kisan mummuke ga tattalin arziki, wadda a cewar Comrade Isha Gandun Albasa, gwamnatin samsam ba ta da damuwa kan halin da al'umma ke ciki.
Dan da a ce gwamnati hankalinta yana kan talakawan da take mulka, babu yanda za a yi ta bujuro da waɗannan abubuwa. Kuma wannan wani alami ne da yake nuna maka da cewa gwamnati za ta riƙa yi wa kundin tsarin mulki karan tsaye, domin waɗannan abubuwa da aka bujuro za ka ga wanda daga ciki ma baya ɗaya daga cikin kundin tsarin mulkin. Kaga kenan akwai barazana na shi kansa kundin tsarin mulki. In har ba iya taka wannan abun burki ba a wannan gabar da ake ciki, to za a iya samun kama karya wajen gudanar da mulki. Kuma waɗanda kake tunanin za su iya uwa da makarbiya a harkar su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda suke benefitin ko suke alfana da wannan tsari da aka ɗauko. Ina nufin majalisun da muke da su, majalisun tarayya da sauran waɗanda suke da manyan makami. So don haka ya kamata a ce hankalin gwamnatin tarayya da wakilan da suka zaɓi waɗannan gwamnatin, waɗanda wakilan da al'umma suka zaɓa, hankalinsu ya dawo kan al'ummar da suke mulka. Domin duk wani abu da ka sani na takura da matsi a ƙasar nan, talaka ya shige shi. Kuma abin da muke gudu, kada talaka ya gaji ya kai bango. Duka yau duka gobe shi ke sa bakin ba'uzini tawaye. Don haka dubara ta rage ga mai shiga rijiya.
Comrade Comrade Isha Gandun Albasa kenan, guda cikin masu koke da muryar talaka a Najeriya. Ba wai ga shi kaɗai ba, hatta ita kanta cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma FIDAC ta ce salon barna da almubazzarancin da sabuwar gwamnati ke zuwa da shi ba abin lamunta ba ne, kamar yadda shugaban cibiyar Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ke fayyacewa.
Na farko, mu sani cewa kundin tsarin mulkin Najeriya bai ambaci wani abu wai shi ofis ɗin matar shugaban ƙasa ba. Kaga ɗiban dukiya al'umma a wannan yanayin da ake ciki, a ce za a sai wa'annan motoci ga ofis ɗin nata, saɓa wa doka ne. Na biyu, matar shugaban ƙasar Najeriya ta ce wa 'yan Najeriya su ba mabukata ba ne, ba abin da suke nema. A matsayinta na tsohuwar sanata masaniya shari'a, ya kamata ta fito ta ce kada a sai motocin nan, saɓa wa doka ne, inda buƙata tun da mu mawadata ne za mu ɗibi kuɗin a aljihunmu mu sai wannan abin. Sannan in ka kalla daga ina za a samo kuɗin, ɗayan biyu: ko a je a ciyo bashi, ko kuma daga kuɗaɗen tallafin mai da ake tarawa a ce za a ɗiba a siya. Kaga ba daidai ba ne ba, misplacement ne na priority a wannan halin na ƙangin talauci, rashin aikin yi, ƙarancin abinci da matulin matsaloli a Najeriya. Don haka wajibi ne al'ummar Najeriya mu bijire wa wannan tsarin don ya ci karo da tsarin demokaradiyya. Wajibi ne ƙungiyoyin fararen hula su ƙalubalanci abin nan a gaban kotuna, su kuma alƙalai su tsaya su abin da tarihi zai tuna da su, su fifita buƙatun al'ummar Najeriya ba buƙatun ɗaiɗaikun shugabanni ba.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma FIDAC. Tuni dai ƙwarya-ƙwaryan kasafin kuɗin ya wuce karatu na biyu a zauren majalisar wakilai ta ƙasa, wanda kuma wasu daga cikin mutanen Najeriya na ganin cewa ba lallai 'yan majalisar su ƙalubalance shi ko kuma yin wasu gyare-gyare don kare muradan talakawan ba, tunda dai su ma a kwanan nan aka riƙa wayyo-wayyo kan kuɗaɗen da aka ce za a ware musu domin sayo motocin ƙawa na sama da naira miliyan 75,000. Dalilin hakan muka sake komawa ga tattaunawar mu da Honorable Garba Ibrahim Diso da ya ce gwamnati ta bayar da uzurin rashin wadataccen kuɗi kan batun amincewa ko akasinsa na ɗaga likafar kwalejojin ilimi da ake takaddama a kansu. Amma Honorable, ana maganar cewar gwamnati ba ta da wadataccen kuɗi, a gefe guda gashi tana rubuta ƙwarya-ƙwaryan kasafi tana aiko muku da kuma wasu buƙatu ta fuskar gudanar da mulki da al'umma ƙasa suke kokawa cewar kamar ana neman a yi almubazzaranci da dukiyar al'umma fa ta hanyar da bata dace ba. Babu wani motsi da za ku yi don takawa lamarin birki?
To ai wannan kuma sai a jira a ga cewa gwamnati ta kawo kasafin kuɗin da take so ta. Idan akwai gyara, majalisa za ta gyara. Idan babu gyara, majalisa za ta hasa hale ta ce a je a yi. Amma kuma ka san duk duniya ba inda za a yi a ce an kawo budget majalisa ba ta gyara ba. Ina ganin a ɗan yi haƙuri a saurara a ga me gwamnatin take so ta yi.
Ma'ana dai za ku taka wa lamarin birki in aka zo gabar yin kwaskwarima akan shi wannan ƙwarya-ƙwaryen kasafi.
To ai me demokradiyya? Ai me aikin majalisa? Ai aikin majalisa ɗin abu uku ne. Yin doka, kaga bibiya da kuma wakilci. Bibiya ai shi ne ita majalisa aikinta, ai idan gwamnati ta ce yau a zo a yi kaza akan kuɗi kaza, majalisa ta ce a wannan kuɗi ya yi yawa, a wannan kuɗi ya yi kaɗan, ba zai yiwu ba. Na gani yanzu alal misali titin daga Abuja zuwa Kano, ai biliyan 155 aka ce an ba da titin nan. Lokacin ma da aka zo saboda ana rigima a majalisa ta takwas, ai ko budget ɗin babu. Shugaban ƙasa ya making pronouncement aka ce an yadda. For one reason or the other, yau kaji kwangilan nan ta tafi kusan triliyan 1. To wannan abu ne wanda yake in aka zo sai a zo a yi maganar.
Honorable Garba Ibrahim Diso kenan, wakilin Gwale a zauren majalisar tarayya. To wannan kenan. Ana kuma wannan hada-hada ne sai muka ji labarin kama shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC Comrade Joe Ajaero da jami'an 'yan sanda suka yi a jihar Imo, gabar da suke tsaka da fara zanga-zanga domin nuna damuwa kan mummunan halin da ma'aikata ke ciki a jihar dalilin riƙon da gwamnati ke musu. Duk da yake cewa ba kowace gwamnati ce ke son a yi mata zanga-zanga ba, amma dai fitar wannan labari ya haska cewa tun farko akwai wata a ƙasa. Kuma dalilin hakan daga teburin kowane gauta muka ga dacewar tuntuɓar shugabannin ƙungiyar.
A matakin tarayya, inda Comrade Kabir Ado Minjibir Magayaki ya yi ƙarin haske.
Gaskiya ne wannan al'amari da ka faɗa haka yake, kuma wannan turka-turka ba wai yau ta faro asali ba, ta faro ne tun daga zaɓen ƙungiyar ƙwadago na jihohi da aka yi a watan 3 na wannan shekara, wanda 'yan daba suka je suka fasa wannan gurin taro, suka hana yin wannan taro saboda akwai wanda gwamnati take sha'awar ya shugabanci a matakin nan jiha, su kuma ma'aikata da 'yan fansho na wannan jihar ba su suke so ba. To daga baya aka yi shugabanci na riƙon ƙwarya, wanda bayan an yi ita kuma gwamnatin jihar Imo ta ƙi ta yadda da wannan shugabanci da aka yi, ta yi nata take kuma aiki tare da su. To wannan ita ta jawo cewar ƙungiyar ƙwadago a majalisar zartarwa da ta zauna ta dubi matsalolin wannan jiha kamar yadda aka gabatar mata, wanda ya haɗa cewar akwai ma'aikata kusan kimanin 11,000 da aka cire su daga albashi kusan wata 20 a matsayin abin da ake kira a turance ghost workers, ko kuma ma'aikatan da ba a ganin su. Sannan akwai 'yan fansho sama da 10,000 wanda su ma aka cire su aka daina ba su fansho, ake kiransu a matsayin ghost pensioners, ma'ana 'yan fansho na waɗanda ba a ganin su. Sai majalisar zartarwa ta ɗauki mataki na cewar ƙungiyar ƙwadago ta yi duk yanda za ta yi ta gabatar da zaɓe a wannan jiha domin a samu halattattun shugabanni, kuma sannan a tabbatar waɗannan ma'aikata da 'yan fansho an dawo da su an ci gaba da biyan su albashi. Wannan ita ta jawo aka ɗauki wannan rana ta 1 ga watan Nuwamba domin a je a yi wannan zanga-zanga ta lumana domin tursasa gwamnatin jihar Imo ta yi abin da ya dace. To ana cikin wannan zanga-zanga ne an fara haɗuwa da safe, sai ga 'yan daba suka zo suka tarwatsa wannan taro, kuma suka hau mutane da tsara suka farfasa motoci. Daga baya kuma shi kansa shugabanmu ƙungiyar ƙwadago na ƙasa kuma Ajero aka tafi da shi aka rufe masa idanu, wanda shi ma an daddake shi an ji masa rauni a fuskarsa, amma dai daga baya yana samun kulawa a asibitin 'yan sanda da ke jihar Imo a yanzu, kuma yana nan cikin hayyacinsa insha Allahu. Mu kuma a matakin shugabanci na ƙasa a yanzu mun zauna kuma za mu kirawo taro na gaggawa na yanar gizo, za mu tattauna akan wannan batu kuma za mu fidda matsayinmu nan ba da daɗewa ba.
Comrade Kabir Ado Minjibir kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC. Allah ya sa mu ji alheri. Da hakan ne kuma za mu koma kallon sauran batutuwa, musamman ma tsokacin 'yan siyasa kan yadda take kayawa a shiyoyi daban-daban, inda za mu fara da kalaman Ismail Khalil Ja'in daga ofishin manajar shirye-shirye ta ma'aikatar jin kai ta tarayya.
Na daɗa yi wa Honorable Minister Dr. Betta Edu godiya bisa bawa Hajiya Farida Musa Jauro mukamin Program Manager da ta yi. Tabbas an ajiye ƙwarya a gurbinta.
Me aikin kujerar tata?
Ita Hajiya Farida Musa Jauro yanzu ita ce wacce yankin Arewa gaba ɗaya ke hannunta har da Abuja, wajen yadda za a koyar da mata da maza sana'o'i tare da ba su tallafi da jin kan al'umma dai gaba ɗaya. Ana faɗar sunanta kawai ka san wace ce Hajiya Farida Musa Jauro. Ta kai shekara 20 tana wannan aiki na gudanar da jin kan al'umma tun shekaru 20 baya. To yanzu kuma sai aka zo aka daɗa bata wannan mukami. To kaga tabbas an aje ƙwarya a gurbinta. Dole mu yi godiya, mu ƙara wa Allah godiya, sannan muna ƙara godiya ga shugaban ƙasar Najeriya da ya ɗauko Dr. Betta Edu ya bata wannan mukami na minista. Ita kuma honorable minister ta kalli cancanta ta ɗauko Hajiya Farida Musa Jauro ta bata wannan mukami. Tabbas muna godiya ga Dr. Betta Edu. In Allah ya yarda al'ummar jihar Kano da sauran yankin Arewa za su yi farin ciki da zuwan Hajiya Farida Musa Jauro a wannan mukami.
Ismail Khalil Ja'in kenan, PRO na ofishin manajar shirye-shirye ta ma'aikatar jin kai ta tarayyar Najeriya. Da yake maganar jin kai da tallafi ake yi, yanzu bari mu ji kalaman Ɗahir Ahmad Mai Wudadu, wanda ya leƙo domin yin ƙarin haske kan irin matakan da gidan siyasar AA Zaura ke ɗauka domin ganin an rage wa al'umma raɗaɗi.
Na samu saƙo na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, ya ce mu kalli 'ya'yan talakawa waɗanda suke soya awara a bakin titina da dankali, amma mu kalli irin raunin masu wannan sana'ar, wacce take da ƙarfin jari ko take da babban kasko ko aka taru banda su, amma irin yara da suke tsayawa za ka ga dankalin ko awara gaba ɗaya bai fi na 2,000 ba ko uku, mu ba su 10 10 10,000. Wanda yake da wannan wadata sai kasa iya mana haƙuri domin mu tabbatarwa da wa'ancan. Ka duba halin da ake ciki yanzu, kamar a Kano Central baka da wakili ko sanata wanda zai jibanci al'amarinka. Wannan ta sa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya kalli cewar saboda babu kujerar sanata ba zai hana a ci gaba da jibanta al'amarin.
rayuwar al'umma ba. To wannan yasa aka fara da shinkafa buhu 270 wanda aka ba 'yan cikin gida. Yanzu kuma aka fito da buhu kusan 200 wacce aka sanya ta a cikin kacici kacici, aka sanya taliya katan 500, mai katan 500, magi katan 500 da a cikin wannan kacici kacici.
Dahiru Ahmad Mai Wudadu kenan, hadimin siyasar gidan AA Zaura, wato tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC. Sai dai kuma gwamnatin NNPP da ke mulki ma ba a bar su a baya ba ta fuskar ayyukan jin kai ɗin, domin a cewar Honorable Bashir Sanata, ba a taɓa samun gwamna mai tausayin talakawa irin Excellency Abba Kabir Yusuf ba.
Allah ya amsa roƙonmu, ya share hawayenmu, ya azurta mu da capacitated and humanitarian and sympathetic governor, Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf. Irinsu ne gwamnan da sai dai in a cikin jaridu ko kuma a littattafai mu ji an ce an yi su, amma a zahiri an daɗe ba a yi gwamnan da ya shiga ran al'umma lokaci guda kuma yake yin aikin alkhairi kuma yake kutsawa cikin talakawa ba tare da tsangwama ko hantara ba domin jin koken mutane, domin share hawayensu. Irin wannan shine abin da muke so a jihar Kano, kuma Allah ya dube mu ya bamu, wanda kuma in Allah ya yarda Excellency Abba Kabir Yusuf sai ya kai har 2031 yana jan ragamar Kano a matsayin gwamna da yadda Allah.
Amma za ka yi da waɗanda suke ganin kamar gwamnatin naku ƙayyadadden lokaci ne da ku duba da kuna gaban kotu?
Bar wa'annan, muna faɗa ne akan wa'anda suke iya bambance 18 da 80, ba irin wa'anda za a gansu bakin su kamar sun sha kalanzir ba, wa'anda suke yan APC nan, wa'anda ba su da makoma, kuma wa'anda su ba Kano ce a gaban su ba, tunanin su kawai me za su samu. Amma yan APC ma masu daraja yanzu ai za a ga da yawansu suna yaba wa gwamnati saboda sun yarda da cewar kamun ludayin gwamnatin nan ya fi nasu.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf a harkokin yada labarai. To amma duk da wannan yaban kai irin na ɗan magori a wajen mabiya siyasar gidan Shehin Malami Ibrahim Khalil, duk wannan motsi da gwamnatin ke yi fa ai sabis ne wai dan a gani a faɗa, ba dan tsantsar kishin talakawa ba, wadda a wajen Honorable Abba Sagir Ishaq Tarauni gwamnatin NNPP ɗin ta bar jaki ne tana dukan teki.
Wannan harka ta sauro tana damun al'umma matuƙa, birni da ƙauye, kuma tana ciwo mutane dukiya sosai saboda dole su nemi lafiya. Da gwamnati ta dage ta mai da hankali wurin gyaran magudanan al'umma tare da yin feshi da ba da magunguna a birni da sako, to wannan zai rage wa mutane raɗaɗi sosai akan wannan matsala. Haka kuma matsala ta ruwa, mutanen jihar Kano suna matuƙar buƙatar ruwa da gaske ba da wasa ba. Bohol ba za ta kai wa mutane ba, sannan kuma sa cewa sai an yi wuta za a kawo ruwa ko sai kaza ba shi ba ne. Ya kamata gwamnati ta karkare karfinta akan irin waɗannan abubuwan da suke da alaka ta kusa da talaka.
Sha nake kamata ku fara jinjina wa gwamnatin tunda akwai abubuwa na aikin ƙwarai da ta yi, alabashi sai ku zo da waɗannan shawarwari.
Abubuwa dai irin wadda dai za a ringa yabawa na riya irin su dai ake yi, amma abubuwan da suka shafi al'umma kai tsaye, makarantu gashi nan ana ta fitowa da su sun yi kace-kace a birni da ƙauyuka. Ya kamata kada gwamnati ta ce wai dan wata gwamnatin ba ta yi ba ita kuma ba za ta mai da hankali ta tsaya kai da fata ta yi ba.
Honorable Abba Sagir Ishaq Tarauni kenan, hadimin siyasar gidan Malam Ibrahim Khalil a jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Maganar kalubalantar gwamnatin NNPP din dai ba iya 'yan jam'iyyar ADC kaɗai ba, hatta kusoshin jam'iyyar APC irin su Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso da Honorable Ahmad Aruwa kullum suna fayyace hamayyar su ga motsin gwamnatin, wanda a wajen mabiyanta irin su Musa Magaji Gausu babu mamaki idan rariya ta zubar da ruwa.
Shi Musa Ilyasu Kwankwaso da nake janyo hankalinsa, mutumin da ya shekara 50 a duniya, a ce kullum baka da abin yi sai kai rigima da ɗan uwanka ko ka ci mutuncin ɗan uwanka don wani abun duniya da zaka samu.
Kawai dan yayi adawa ta siyasa?
Yo, ai adawa daban kuma kiyayya daban. Ai shi ba adawa yake wa Kwankwaso ba, kiyayya yake wa Kwankwaso. Kuma abin da ya kasa mantawa, Allah yi Musa Ilyasu Kwankwaso, Kwankwaso ne ya fito da shi har aka san shi. Kuma da yake magana lokacin da za a raba mana fulotai, na je za a ba mu 500,000 biyar, yake cewa in gyara harshe. In banda APC ta zama karan kaɗa miya ma a siyasance. Musa Ilyasu shin ya manta cin mutuncin da ya riƙa wa Ganduje kafin i dawo Gandujiya din zai yi mun share ice tashi baba ba za ka ci zaɓe ba, kana bacci za mu ci zaɓe. Duk wannan abin bai isa ba. Shi kuma Ahmed Aruwa ya bani mamaki. Yanzu na ɗauka shi ba ɗan siyasa ba ne, ba ɗan dimokuraɗiyya ba ne. Ta inda ya shiga rediyo yake cewa wai duk wanda ya taɓa mutuncinsa zai je ya kulle shi ko zai yi ƙararsa kotu. Ai duk ɗan siyasa ɗan dimokuraɗiyya wanda isa menene dimokuraɗiyya, duk shugaban da zai ne ya ɗaura magoya bayansa ko kuma ya kama mai goyon bayansa saboda ya faɗi wata magana a tare da shi, bai zama ɗan dimokuraɗiyya ba.
Honorable Musa Magaji Gausu.
Wadda gusawarsa ke da wuya sai ga Honorable Sale Kala Kawo, shugaban ƙungiyar APC Media Forum, ya shigo a fusace yana fayyace cewa da alama Musa Ilyasu Kwankwason ya hargitsa gwamnatin da dukkanin mabiyanta.
Shi yasa kuma hankalin gwamnatin ya tashi a yanzu, suna dukan teki suna barin jaki, domin a irin maganganun da Musa Ilyasu Kwankwaso yake zuwa i faɗa shine zai zo da abin da kwamishinan jihar Kano bai san za a yi a ma'aikatarsa ba, amma Musa zai zo i bayyana wa duniya cewa ga abin da ake shirye-shiryen yi. Misali, kwanan nan Musa ya zo ya faɗa cewa gwamnatin jihar Kano za ta ciyo bashin naira biliyan 4. Ba a ci Talata da Laraba ba, gwamnati ta kai takarda majalisar dokoki a sahale mata ta ciyo bashin naira biliyan 4 domin za ta karasa aikin wutar lantarki mai zaman kanta da take jihar Kano. Wannan abun shi Musa ifice a kansa, da wannan ya hana gwamnatin rawar gaban hantsi. Amma sai ka ji an turo wa'yansu mutane wanda ba su ma san me za su faɗa a rediyon ba, saboda rashin sanin me za a yi magana, wai mutum ya zo yana ambatan agwagwa. Ba agwagwa za ku yi ambato ba, saniya za ku ambata, ba za ku karya Musa da wannan abun ba. Idan magana ce ta abun faɗa, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso kwanan nan sunansa i bayyana a cikin wanda ake zargi da ya batar da naira biliyan 10 lokacin da yake a matsayin gwamna a jihar Kano. Yanzu wannan ba abun faɗa ba ne yau wata hukuma ta fito da kai a cikin waɗanda kuke yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa.
Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.